Sandan auta ga duniyar Auta TV.
Abin da ce ma kenan.
Ni babba abu da ya fara bata min da rai.
Aha.
Ni shiga cikin zuciyata ita balbala ta. Ya hausa za ta iko a ban kasa a cikin zuciyata.
Ka dalla ka buga sak.
Assalamu alaikum.
Wai ce wai ni dan gidan Jalo ne.
Amma alaikum salam.
Wai,
Eh, yawwa yawwa baba.
me ya faru?
Awa.
Me ya faru ina tambayar ki me ya faru?
Don kai mana abin sa mai gida, duk mutumin da ke son ɗanka ai mai ƙaunar ka ne.
To.
Ɗaya da gaske.
Wani ashin zancen banza ne shi tarwo.
Wai menene ya faru ga ya mun menene musomin zancen?
Na ce baban wani aibu ne da shi. Ni dai baba na ga ko ta baba ya ya. Baba na mutumin kirki ne.
Cewa kai ɗana ne kai ice me?
Wai wani ne da je zance gurin yan sai yarinya da na ce ina so ɗin nan. Kuka ce Allah da za a yi sai yadda za a yi.
Eh.
Da na je ina zance muna zance kawai ga babanta da. Kawai ya ce wai uban gurin dan gidan uban waye. Da ƙyar dai ka san ba na faɗin suna kai dai ce baba.
Eh, gaskiya ne.
Kawai dai haka dai na ce Jalo. Ba a san raina ba fa na faɗi Jalon nan. Ka san ko yara ne suka faɗi suna ka ɗin nan dukan su nake.
Eh.
Na faɗa. Sai ya ce wai to tun da ɗan sa ne ni. Uban nan gurin Alkur'an ba zai bani ba.
Eh?
Na ce baba da mugun hali ne da hi.
Manta. Ba a bori da sanyin jiki. Na huta.
Na
Kai,
Tashi mu je gidan.
ta.
Mu je ka nuna mun shi.
Alkur'an na kai ka.
to ai haka kuma
A'a. Ai gara yi.
Da ka je dama.
Sai gaya mun me na yi a duniya da ba za a ba ɗana aure ba.
gaskiya wallahi haka ne.
A gaya me aibu na ko kuma ke me aibinki.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya
Ai sai a gaya mana idan wata tsiya ce ta faru a kanmu ko wani hali ne mugun hali ko wani abu ne namu sai
sosai ma.
Kai ba madarar suku da kake saba baba, ba madarar suku da kake sha ba.
a mana. Mu je ka nuna mun, mu je nuna mun.
Mai gida ku je, wallahi ba zai yi ba, ni ma na goyon baya sai kun da Allah kiyaye. Ka ji mutum sata buga komai ta wallahi ji abinci ba zai yi ba. Fitattu ba irin mu yan wusili wallahi ba zai yi ba sai kun dawo. Haba ina musiba da bala'i.
Masu sandan auta ga duniyar Auta TV.
Kara hakkwara nan.
Mu je ka nuna mun.
Wai daga na ce ina cewa wai ɗan ka ne ina da hawa.
Nan ko?
Ina hawa. Ga gida da.
Assalamu alaikum.
Amu alaika salam.
Assalamu alaikum.
Amu alaika salam.
Kai ne. Kai ne wannan?
Eh.
Kai, kai. Wannan yaron wajen ka ne ko?
Da mazo yaro na ne wannan shine yaro na. Dan auta kenan ai.
Wannan yaron.
Zai mare ni.
Abu zai mare ka ba. Ina tsaye?
To dama ina son zan je gidanka. Kan na ƙara ganin yaron nan ya zo gurin yarinya gidana.
Akan me?
Saboda kai ka san komai.
Na san komai amma dai wannan ai yaro ne shi ba ruwansa.
To yaro ne ya san komai.
Ina zuwa.
Ke, shiga gida. Shiga gida.
Dan auta.
Tafi gida.
Abin da za a yi. Ka je gida za mu daidaita ni da shi.
Ina mama ina
Kai, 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 ba ƙofar gidan nan.
Ba komai, ba komai. Za a baka yarinya Allah ya so ya ta. Je ka.
ko in je in gaishe su.
Ikuwa. Je ka ba yau ba. Ba yau ba. Da ile.
Jalo,
Da ile.
ni da kai, ni da kai, kar ta san kar.
Me yayi zafi? An ta san kar haka ne.
Yawwa. Maganin kada a menene kada a fara.
Kada yi kana fara?
Eh yawwa.
To yau wato idan kai haka baka imani da manzon tsira ba kenan. Saboda ni da kai kowa ya san kowa, inna ta san karwa, karwa ta san inna. Me kake gudu?
Ni wannan yaron naka ban yarda da zuwansa gurin yarinyar nan ba.
Me kake gudu?
Akan ya lalata min ya. Ko ba gaskiya ba, saboda ni na san abin da ka aikata na aikata a baya. Saboda haka ni dan an ce barewa ba ta gudu dan ta rarrafe. Yawwa.
Allah ya saka ma da alheri. To kai yar taka idan dai halinka za ta yiwu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Ko
Ai ta kullum daga gida sai makaranta. Kai kuɗanka da yake yawo a titi ina garari. Wa san abin da zai aikata? Ni yata ba inda take zuwa.
ka gan shi na gan shi haka? To hafizi ne na Alƙur'ani. 60 ce a kansa tif.
Kana nufin yanzu yana da wannan sanin yake wannan sakarcin?
Sakarci ne?
Eh, sakarci ne mana.
Ai shi mai san ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
To a taƙaice ne Jalo, ni abin da nake so da kai. Magana aure tsakanin yaron wajenka da yata a bar maganar nan duk Allah a barta.
A'a dale, abin da nake son nuna maka, ka duba girman Allah.
Ka duba Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yaro ɗan yanzu ba a yi masa haka. Idan kai wa yaro ɗan yanzu karan tsaye, kana shi zama a gindin tsamiya, don Allah da zai koma gindin kuka ya zauna. Tunda dai Allah ya saka mu, Allah ya shirye mu, sai mu ci gaba da addu'a su ma Allah ya ƙara shirya su ya daidaita su.
Gaskiya ne.
Abin da yake a rufe a fashi a rufe, abin da ya wuce ya wuce.
Gaskiya ne.
Yanzu idan ka duba tarihin sahabbai, ka duba wannan jarumin na musulunci Khalid bin Walid, mutum musulmi nawa ya kashe?
Gaskiya ne.
Amma da ran da ya ce na tuba na da musulunci, irin gudunmawar da ya ba musulunci ba kowane musulmi ne zai bayar ba.
Gaskiya.
To saboda haka ban da taune taune, tunda annabi ya zo da tuba, ya ce a tubar wa Allah, a bi Allah sau da kafa, kuma mun tuba mun yarda da Allah, to yaran nan mu haɗa su aure.
Gaskiya ne. To.
Kada mu hana su zaman gindin tsamiya su koma gindin kuka su zauna.
To. Na yarda da maganarka. Allah ka yafe mana.
Dan alfarma annabi sallallahu, dan alfarma annabi sallallahu.
Allah ka gafarta mana. Su kuma yara tunda ka zo da maganganu wanda ba zan iya rusa shi ba. Tunda an zo
Yawwa, ba ni da zo, annabi ne ya zo da magana ta cewa a tuba.
to ka tunasar da ni. Yau to ka tunasar da ni.
Yawwa.
To wannan tunasarwar da kai mu na ɗauka na yarda. Da abin da za a yi, wannan yaro ɗana ne.
Eh.
Wannan ƴarka ce.
Alhamdulillah.
Saboda haka mu je gaba ɗaya abin da Allah ya hore a zo yaran nan a yi musu aure.
Yawwa. Ai musu aure, Allah ya ba da zaman lafiya.
Idan bai yi musu auren nan ba, na fuskanci za a ji kunya nan gaba.
Ehen.
Domin ba mu san inda za su ringa haɗuwa ba.
Abin da na hango kenan, shi yasa na ce maka.
To mafi maslaha a haɗa su. Saboda haka wannan kuma abin da ne maka zuwanka, kamar na ci mutuncinka ko na ci fuskarka.
Eh. A.
Don Allah kai haƙuri jalo.
Ai ba komai. Ai shi dan duniya ba a nuna masa duniya. Shi na rigingine ba a nuna masa farin wata, ya riga ya gan shi.
Allahu akbar.
Na san dai me kake hange, yaro kai ya lalace, yarinya ta lalace.
Gaskiya ne saboda ganin abin da ya faru a baya.
To alfarma annabi rasulullahi ƴaƴanmu ba za su lalace ba.
To alhamdulillah Allah isa.
Yawwa.
Allah isa.
Alfarma annabi.
Na gode.
Ƴaƴan musulmi baki ɗaya karanta ta kaf, Allah ya shirya su.
Allah ka shirya mana su. Amin amin amin
Allah ya shirya su. Matasanmu Allah ya shirya.
amin amin.
Allah ya daidaita su.
To yanzu ina sauraron ku. Da abin da aka tsara sai a zo a same ni.
To madalla.
Ya so duk abin da za a yi ba wani abu kuma ba duk abin ya zo ya zama na gida.
A ba ya zo ai dakan daka shi ka daka.
Kan kaɗan bakin gado.
Alhamdulillah.
Na gode.
Na gode sosai.
Na gode shikenan.
Allah ya saka da To insha Allah ai gaba ɗaya za mu zo.
To madalla a gaida iyalin. To ai ni kaga ya kamata ma san gidanka.
Alhamdulillah.
Tunda kai gashi yaro ya kawo gidana to ya kamata can din ma mu samu lokaci mu je gidan.
Yaro ya kani kuma. Eh dama ai a to ai yanzu ai an dinke ai.
To alhamdulillah magana kuma ta wuce.
Ai magana an dinke. Yau abota mata kawai da yan wata za a yi.
A ai zama yan uwantaka.
Insha Allah.
To Allah ya rufa asiri.
To amin amin.
Allah ya rufa asiri. A gaida iyalin.
Godiya nake.
A gaida iyalin.
A gaishe mu da mai ɗakin.
Sai na gan ku. Insha Allah sai na gan ku.
Madalla, na gode. Madalla.
Ya kamata a ce ki dinga kula gayu irin mu haka, muna shiga muna fita normal irin wannan shiga. Bai kamata ki dinga irin kula yaran nan haka. A wani firgice a wani wannan haba. Da Allah ga mu gaba ɗaya da ke dan dai iPhone ɗina ma na ajiye ta a can ba ta ga yana online ne. Dan dai ko ke ma dai kina kula irin wannan ba na online ba ne ba. Baki san yadda nake son ki a cikin raina ba ne. Kin shiga kin wuce can ciki nake gaya miki zan iya yi wa kowa aiki akan ki wallahi. Haba baby na.
Dama yanzu haka ake mutum zai ɗauko wanda ƙanin ya saka ko?
A'a wannan ai gayen ne kenan baby.
Au to.
Haba haba baby, ya kike yin abu kaman baki waye ba ne. Ki kwantar dibino kuma.
Ga dibino.
Dibino yanzu wannan abin kike ci ba zai miki illa ba? Haba baby, kin ga yanda ni dai kin san me nake so da ke.
Za ka ci ɗan jikana.
Ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki a rayuwata.
Ka wahala.
A yanzu ke in ce ina son ki ce mun me laifi na yanzu?
Karatu nake yi.
Karatu yake to wata makaranta yake a karatun? Ni za ta nuna min karatu?
Inda ka ce.
Digiri ne fa da ni fa. Na yi masters, na yi menene, mota ta ma tana nan kan kwanan layi. Ki wani kin tsaya kina wani kula wasu mutane wanda gaba ɗaya iya wuya kin zo babanki yana ƙoƙari ya haɗa ki da wasu gaba ɗaya wani birkitacce yi ma dan dai kawai dai bai.
Kwal ubanka kuwa.
Baba ina wuni?
Lafiya lau.
An yi wuni lafiya baba. Barka dai baba.
Za ka ci kwal ubanka kuwa.
A ya kamata ki dinga bin iyayenki.
Kai.
Nan baba.
Zance ka zo gurin wannan yarinyar? Kai dan iyayenka idan kai yanzu zaka so a je gurin yar gidanku da irin wannan shigar?
Baba kayan ne na ɗan liƙa su wanki ne kuma sai
Ba za a bari kuma a kawo wankin ba ko sai an zo a haka an nuna kai ba mutumin arziki ba ne kai.
to me zai hana in je in canzo kayan sai in dawo mu ci gaba da.
Bar ƙofar gidan nan. Ka bar ƙofar gidan nan.
Baba.
Ai bari in gaya ma, wannan yarinya fa na ba da ita. Na yi mata miji.
An ba da ita kuma baba?
Na yi mata miji ba ƙofa gidan nan.
Baba, kar kai mun haka baba.
Ka san ko ni waye ko zan ci wannan kuɗi. Ke kuma irin tarkacen da yake haɗa muke na ƙofar gida ko? Kina son ki mai da ni ƙaramin mutum? Ba a yi magana auren ki ba? Ba a yi ba? To dan me zaki tara mun wannan tarkacen?
Baba, da in kai nika ya dinga bi na, ya dinga bi na, in ce kar ya zo, kawai ina fitowa in zan je in dubo na ja'ata a hanya, kawai ya tare ni.
To ba shi ba, idan na ƙara ganin wani ya zo guri zance gurin ki, sai na ci mutuncin ki. Shiga gida. Shiga gida. Aikin banza, aikin wofi. Kina nema ki mai da ni ƙaramin mutum, mun riga mu gama magana a kanki kuma ki rinka tara mun samari. Har da wannan ɗan iskin yaron da wando ɗagagge. Sai ka ce ya zo cikin sabon gari. Bari in je gidan nan.